Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da yadda ake haɗa irin wannan hular sanyi. Gashi nan tana da kauri sosai kuma an yi amfani da saƙa iri biyu wajen haɗa ta. Za ku ga saƙar ƙasan ba iri ɗaya ba ce da ta saman, sannan kuma sai ɗan saƙar da aka yi na rufewa saboda ta kama kai a ƙarshe. To ita dai wannan saƙa an yi amfani da kwarashi kala biyu ne wajen haɗa ta, sannan an yi amfani da wannan ƙulu mai suna Hugenbart. Shi kwarashin lamba 9 ne da kuma lamba 6, sannan ƙulun kala ta 69 ce, wato wannan blue ɗin da shi muka yi amfani wajen haɗa wannan hula a yau. Tun za ku ga cewa hula tana da tsawo sosai, ba kamar hular sanyi, wata hular sanyi bata kai haka tsawo ba gaskiya. Sannan ga ta nan dai yadda hular take kenan, tana da kauri kuma tana da tsawo, a don haka za ta yi matuƙar amfani a lokacin sanyi. To da farko za mu yi amfani da kwarashinmu, babban kwarashin kenan lamba 9, da shi za mu fara. Duk wani bayanai da ake buƙata akan wannan ƙulu za a gan shi a jikin ɗan kwalin da ya zo da shi, ga shi nan da bayanin yadda ake wankewa da komai da komai duk yana jiki, za a iya dubawa. To za mu fara amfani da babban kwarashinmu, za mu yi da'irar nan ta farko ta fari da ake yi kamar haka. Ga shi nan zan nuna muku yadda ake saboda wannan bidiyo na ɗan koyo ne sosai wanda ba su taɓa yin saƙa ba. Idan aka ɗan yi wannan da'ira sai a ɗan saƙalo zaren daga ciki kamar haka, sannan sai a kama zaren da ɗaya hannun sai a fara saƙawa. Za ku ga cewa wannan ‘yar da'ira za a iya rage mata girma kuma za a iya ƙara mata girma. To haka za a kan shi ne za a zagaye da saƙa, amma sai an ɗan yi wannan ankwa guda biyu tukunna sai a fara saƙawa a zagaye har ƙarshe. Kuma ba lallai sai an zagaye har ƙarshe ba, in aka kai daidai yadda ake so sai a rufe shi saboda za a iya rage mai girma kuma za a iya ƙara mai girma. To ga shi nan na samu daidai rabin wannan da'ira kuma iya adadin da nake so kenan. Saboda haka zan ja wannan zare saboda na rufe da'irar. Wannan ya zama kenan shine saƙanmu hawa na farko kenan, hawa na farko na saƙanmu. Sannan abu na gaba shine za mu rufe wannan da'ira ta farko tukunna sai mu ɗora hawa na biyu. Gashi nan bai wuce guda 10 ba saƙar da aka yi gaba ɗaya. A hawa na biyun abu na farko da za a yi shine za a ɗan yi ‘yar saƙa kamar haka guda ɗaya tukunna sai a zira a cikin ɓudar farko a fito da shi kamar haka. Sannan za a sake yin wata saƙa a cikin wannan hudar ta farkon nan. Za a ga cewa na farkon ba a saƙalo komai ba kafin a yi saƙar. Na biyun kuma sai da aka saƙalo zare tukunna sai aka ƙara maida shi cikin hudar, aka yi saƙa biyu kenan. To daga nan duka saƙar da za a yi irin ta biyun ce, wadda sai an saƙalo zare tukunna sai a saka shi a cikin hudar, kuma kowane huda za a yi saƙa biyu a ciki. To haka za a dinga sakawa ana yin biyu a cikin kowace huda har sai an kai ƙarshen wannan hawa. To gashi nan mun zo ƙarshen hawa na biyunmu, wanda abun da ya kamata a yi a nan shine za a rufe hawa na biyun. Gashi.
Shi nan za a ga cewa hawa na farkon da hawa na biyun sun ɗan bambanta, saboda na farkon ɗaya ɗaya aka yi, na biyun kuma biyu biyu aka yi a cikin kowace huda. To yanzu za a rufe hawa na biyun, sannan sai a fara hawa na uku. Yawwa, to a hawa na ukun shi ma za mu ɗan yi ‘yar sarƙan nan guda ɗaya, tukunna sai a yi wannan saƙar da ba a saƙalo komai, kawai haka ake tura kwarashin a cikin hudan sai a saƙalo shi, na farkon kenan. A na biyun kuma za a saƙalo zare kamar haka, kamar yadda kuke gani. Shi ɗin ma biyu biyu za a yi a kowane huda, amma a wannan karon na farkon da aka yi ba a sa komai a ciki ba, ba a ƙara saka wani a ciki ba, sai a na biyun ne aka ƙara saka wani a ciki. Haka za a yi har sai an zagayo. To ga shi nan hawanmu na uku ya gama, mun gama hawanmu na uku. Ga shi nan mun gama hawanmu na uku, kuma shi ma za mu rufe shi yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan sai mu hau hawa na huɗu. Shi ma a hawa na huɗun abu ɗaya dai za a yi. Na farko ba za a saƙalo zare ba. Ga shi nan, tukuna sai a ci gaba da yin biyu a cikin kowane huda, kamar dai yadda aka yi a hawa na biyu zuwa na uku. Biyu biyu a cikin kowace huda. To ga shi nan shi ma mun kammala wannan hawa na huɗu kamar yadda muka yi sauran. Yanzu abin da ya rage shi ne hawanmu na biyar. Za a ga cewa saƙa tana fitowa sosai, tana yin kyau kamar yadda ake tsammani. A hawanmu na biyar shi ma za mu ɗan yi ‘yar saƙalan nan ta farko. A kula da wannan sosai, sannan a yi wannan ɗan saƙan na farko wanda ba a saƙalowa. Sannan a wannan karan sai an yi guda huɗu ɗaya-ɗaya tukunna za a fara yin biyu a cikin kowace huda. Yawwa, to ga shi nan mun kammala ƙasan hulanmu. Wannan shine zai zama ƙasan hulanmu kenan, ko in ce saman hulanmu zai zama. Ga shi nan hawa guda biyar ne, kuma daga nan za mu sauya salon saƙar, daga kan nan za mu sauya salon saƙar. To yanzu a hawanmu na biyar, kamar yadda na faɗa muku, a hawanmu na biyar gaba ɗaya ɗaya-ɗaya za mu dinga yi a cikin kowane huda har sai mun kai ƙarshe, an daina yi biyu-biyu, kuma za mu yi haka har sai mun kai hawa na 14. Haka za mu ta yin ɗaya-ɗaya a cikin saƙa ɗaya-ɗaya a cikin kowane huda har hawa na 14. To ga shi nan na yi hawa-hawa har na 14 da saƙa ta guda ɗaya-ɗaya a cikin kowane huda, kuma har ya riga ma ya zama hula. Za a iya barin shi a haka a matsayin hula, to amma ba irin wannan samfurin hula za mu yi ba a wannan karan kamar yadda na nuna muku daga farko. Daga nan ne za mu sauya kwarashi, sai mu yi wannan ‘yar kwalliyan da kuka gani a farko. A hular da aka kammala, za mu saka kwarashinmu lamba 6. Za mu ƙara wani hawan saƙan a kai kamar yadda kuke gani. Haka za a dinga saƙalowa, ana sawa a cikin zaren wannan, a cikin hudan ana yin saƙar kawai dai Saƙa ce da ba wata wannan ba, iri ɗaya ne dai za a yi, amma sai an zagayo har ƙarshe. To ga shi nan mun yi hawan mu guda ɗaya da ƙaramin kwarashin kamar yadda kuke gani, kuma za ku ga cewa ya ɗan bambanta da wanda aka yi da babban kwarashin, bai kai shi kauri ba kuma ya ɗan kai shi, ya fi shi huda-huda. To yanzu za mu rufe wannan hawa. To akan wannan hawan ƙaramin kwarashin ne da shi akan shi ne za mu yi kwalliyar mu. Kafin a fara kwalliyan za a ɗan yi wannan sarƙa guda biyu. Tukunna a kula sosai akan wannan saƙar da muka yi, wannan hawan da aka yi da ƙaramin kwarashin, sai a sa kwarashin a sama, sai a saƙalo kamar haka. Sannan sai a ƙara sakawa daga ƙasa. Ɗaya na farkon daga sama aka yi na farkon, na biyun kuma daga ƙasa. Shi ma sai a ƙara saƙawa. Sannan sai a yi a sama, sannan sai a yi a ƙasa. To haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, ba wani abu ne mai wahala ba har sai an kawo, sai an zagayo. To ga shi nan mun yi zagaye na ɗaya, ana sakawa a sama, ana sakawa a ƙasa, ana saƙawa. Kuma yanzu za mu yi zagaye na biyu bayan mun rufe wannan hawa kenan, ko in ce mataki. Kamar yadda muka yi da farko, za mu ƙara yin wannan 'yar sarƙa guda biyu tukunna, sai mu saka a na sama, mu saƙa, mu saka a na ƙasa, mu saƙa. To ga shi nan mun zo ƙarshen hawanmu na biyu. Ga shi nan kuma kwalliyan ta fito sosai, ya yi kamar kitso, kamar wani kitso aka yi. Yanzu za mu rufe hawanmu na biyu, sannan sai mu rufe ma saƙar gaba ɗaya tunda mun kammala, mun zo ƙarshe kenan. Abin da muke buƙata kenan dama. Ga shi nan za ku ga cewa ya fito sosai, na saman da na ƙasan duka kitso ne. To abu na gaba shine za mu yi saƙar rufewa, saƙar ƙarshe kenan, wanda kawai ita saƙa za a yi a ciki ɗaya ɗaya ɗaya, ba a saƙalowa, ba a saƙalo zare, kawai saƙa za a yi har a zagaye ta. Ita ce saƙar mu ta rufewa. To ga shi nan hularmu ta kammalu, ta yi kyau sosai. Za ku ga cewa ta ɗan fi suƙewa daga ƙasa, don haka za ta kama kai sosai. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki, sannan ku jinjina mana a ƙasa, ku yi tsokaci akan wannan bidiyo. Mun gode kuma sai an jima.